Shin shi wannan illan kishin yana tasiri ne akan tarbiyyan yara waɗanda iyayensu suka fita suka bar gidan ko kuma uwansu ta rasu?
Na'am. Alhamdulillah. Malama, wasu tambayoyin kamar ana miki wahayinsu. So, alhamdulillahi, kai tsaye zan iya cewa yana tasiri sosai. Illan da kishi yake haifarwa shi wanda ya siffanta da wannan siffa ta kishi, lallai yana tasiri akan tarbiyyar yaransa ma, ballantana 'ya'yan da abokiyar zamansa ta bari, in ma rasuwa in ma rabuwa. Idan kika duba daga cikin illolin kishi da muka yi magana, mun yi magana akan cewa raunin imani. To duk lokacin da aka ce miki muhallin da babu imani isasshe, babu imani yanda ya wadata a cikinta, ko kuma a ce babu ita imanin gaba ɗayanta, to me kike tsammani a wannan gurin? Me kike tsammanin za a samu? Shin kina tsammanin alkhairi za a iya samu ko kuma akasinta? Wanda amsan ta ke ma na san amsan da zaki iya amsawa, akasin alkhairi da a samu.
Tabbas.
Shi wannan kishi da take tare da shi wanda har ya raunana mata imaninta, ba zai ba ta daman ta game nauyi ko kuma hakki da Allah ya ɗora mata akan wa'annan 'ya'ya da Allah subhanahu wataala ya bata kiwo ba. Domin me? Ai idan bata manta ba, ƙarƙashin hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ai ya mana magana yake ce mana, hadisin manzo sallallahu alaihi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ai ita ma matan tana ƙarƙashin wannan, kuma 'ya'yan na waye? 'Ya'yan na mai gidanta ne.
Tamkar
Uwansu ba ta nan, waye ma madadin mahaifiyansu? Ita ce madadin mahaifiyansu.
Tabbas.
Kuma wannan kiwon fa za a tambaye ta ranar gobe kiyama akan wa'annan kiwon da Allah subhanahu wataala ya bar mata. To kina tsammanin duk lokacin da aka ce babu imani a wannan gurin, babu tausayawa akan wa'annan yara, kin manta labarin da ya faru ne, abubuwan da ya faru? An bar mata, wata baiwar Allah, an bar mata ajiyan yaro, ajiyan ɗa. Ina ga yayi ta yawo abun a social media, kusan mutane da yawa kowa ya gani. Ajiyan yaro aka bar mata na abokiyan zamanta. Me take? Sai ta mai da shi kamar akuyan gidanta. Yadda za ta ɗaura akuya a turke, haka take ɗaura wannan yaron a turke. Abincin da za ta ba mu wannan akuya ɗin ba, shi akuyan ma ya fi shi me, ya fi shi gata a wannan gidan. Gidan fa na mahaifinsa ne, mahaifinsa ne zai kawo wannan abincin. Ita za ta tuka, za ta ba ma 'ya'yanta za su ci, ita kanta za ta zauna ta ci, sannan za ta ba. Amma ne wannan yaron shi bayi da wannan kasan. Me yake kawo haka?
Kishi.
Shin kin ga na farko yayi illa a lafiyansa, yayi illa a tarbiyyar rayuwarsa gaba ɗaya. Shin ina ma maganan ilimi? Ina maganan ilimi? Duka babu wannan. Shi yaron sannan zaki ga ko da zai tashi, wannan yaron zai girma, zaki ga yanayin ɗabi'ansa da me da bambanci da sauran yaran da suka samu kulawa a gurin iyayensu.
Tabbas wannan.
Lallai, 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 hakika da gaske ne, illan kishi yana tasiri a tarbiyyar yara. Domin me? Baya baka daman ma ka gudanar da tarbiyyar kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ka. Baya baka daman ka sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka. Baya baka wannan daman. Duk da mun san shari'a ba ta hannun ita uwan, ba ta hannun ki ke karan kanki da aka bar miki ajiya, amma me, ki iya ƙoƙarin ki, Allah subhanahu wataala ne zai sawa.
Sai ya taimake.
Lallai kishi, wannan kishi, illa na kishi yana tasiri da yawa. Mun gansu wani lokacin 'ya'yanta, ni na gani, na ga wannan baiwar Allah ɗin, za a dafa abinci ne, baban shi zai kawo komai, amma yanda za ta zuba a yaranta, wancan yaran wancan ɗakin mahaifiyansu ba ta nan ɗin, su ba za su samu wannan kai. Ko da mahaifiyansu tana gidan, kasan da za a ba su da bambanci da kasan da za ta ba wa yaranta. Wannan yana faruwa da yawa a cikin al'umma. Me yake kawo haka? Shin ita ba ta tunanin cewa wata ran a kanta mutuwan nan fana kanta, kamar yadda mutuwa ya ɗauke wannan shi, in ma fita ne barin gidan ma yana kanta, kamar yadda ita wancan ɗin ta bar gidan? Ba ta tunanin wani hali yaranta za su kasance a ciki bayan babu ita? Duk lokacin da aka ce ɗan adam fa yayi alkhairi, to fa yana tasiri fa a rayuwarsa a baya. Kuma duk lokacin da aka ce ɗan adam ya aikata sharri, to shi ma wannan sharri ɗin yana tasiri a rayuwarsa na gaba.
Tabbas.
Shin ita kanta ne sannan za ta haɗu da wannan, ko kuma a 'ya'yanta?
Ka bari, Allah subhanahu wataala baya zalunci, sannan ya haramta mai zalunci, kuma idan kai zalunci ba zai barka ba.
Malama, kar in tari harshen ki. Ni ina ga yakan samo asali ne tun da rai dama ba a haɗu aka zamo ɗaya ba. Amma in ya zamana tun da rai dama kun haɗa kanku, kun cire maganan kishi, kun haɗa kai, to ina ga ko bayan ba rai abin zai tafi yanda ya kamata.
Haka ne. Haka ne, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi maganar sa nan gaba insha Allah subhanahu wataala. Yana ɗaya daga cikin shawarwarin da za mu ba wa junanmu a matsayinmu na mata da kuma ma masu sauraron mu maza ɗin yan uwa, tunda su ma ai hakan ba ta bar su ba.
Tabbas.
Hakan ba ta bar su ba. So insha Allah subhanahu wataala a darasin mu na gaba, ko kuma in ce a zaman mu na gaba, insha Allah za mu iya magana, tunda mun riga mun yi magana akan illoli, za mu magana insha Allah kan abin da ya shafi shawarwarin da za a bayar ma yan uwa mata, ta yadda mutum ko da yana da zazzafan kishin ma, in yayi iya ƙoƙarin sa zai iya sassauta wa kansa shi wannan kishi din.
Zai sassautawa. Kin gani?
Tunda mafi akasari dan adam shi yake dora wa kansa wannan zazzafar kishi din.
Tabbas.
Ai ba an ce babu ba ne, amma wannan mai zafin dan adam shi yake dora wa kansa.
Tabbas haka yake. To mun gode malama, Allah ya saka da alkhairi. Dana. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da malama ta gabatar mana, sai a saurare mu a shiri na gaba. Sai masu kallon mu a daure a ringa mana subscribing, ana ana liking, ana comment.
Like, comment.
Koda da gyara. Mun gode. Shukran.